Ba zai haɗu ba da wancan? To, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, robobi suna ɗaya daga cikin wato abin da bil'adama ya ƙirƙira waɗanda suke taimakawa rayuwa sosai. Domin duk wani abubuwa da ake amfani da shi a faɗin duniyan nan, yawa-yawa a roba ake saka su, ko da roba ake amfani wajen yin wannan abu. To, robar ta rabu kashi-kashi. Robobin da suka fi kowane roba yawa su ne wato irin waɗannan wanda ake kira robobin packaging, wanda su ne kusan kashi 31 na yawan robobin da ake da su a faɗin duniya. Sai kuma robar da take biye da su, wato su ne gine-gine da danginsu, abin da ake amfani da shi wajen gini, shi kuma yana ɗauke da kashi 1.6 na yawan robobin duniya. Daga nan kuma motoci, ko ka ce ababen hawa, su kuma suna ɗauke da kashi 14 na yawan abubuwan da ake da su. Abubuwa da ake amfani da su wajen yin kayan ƙarau na gida, su kuma suna ɗauke da kamar kashi 11 na yawan robobin duniya. Kuma kayan sawa da muke sa tufafi, su kuma suna ɗauke da kashi 6 na yawan robobin da muke ɗauke da su, ake ɗauke da su a faɗin duniya. Kuma kayan lantarki da danginsu, wato su waya, su talabijin, su rediyo, su kuma suna ɗauke da kashi 4 na yawan robobin duniya. Sai kuma sauran wasu abubuwa wanda ba sa cikin wannan lissafin, su kuma suna ɗauke da yawan roba kashi 18. Mu haɗu da ku a wani bidiyon don ganin da me muka zo. Assalamu alaikum.